Kun taɓa jin labarin wani saurayi mai fuska biyu? Ƙila ba ku taɓa ji ba ko ku zo in labarta muku to a wannan episode 10 na Mamakiyar Tarihi. An dai taɓa yin wani kyakkyawan saurayi mai suna Edward Mordake, yadda kuka gan shi a nan, wanda duk inda ya je 'yan mata suna bibiye da shi left and right. Gashi ya iya ɗaukan wanka, ya iya kafa irin hulunan su. In fact, da ƙyar ka gan shi babu hula, kun san me yasa? Saboda wannan fuska. Yawa wannan hoton ya ɗan fi fito da fuskan. To, an dai ce wannan fiskan wai ta mace ne, sannan kuma fiskan na dariya yana murmushi, sannan kuma yana ɓata rai. Wani lokacin ma wai yawu yana zuba daga baki. Shi dai Edward ya ce duk sanda yake cikin farin ciki yana annishuwa yana murmushi, to wannan fiskan yana ɓata rai. Sannan kuma duk sanda yake cikin wani hali yana kuka, to wannan kuma dariya yake wannan fiskan. Sannan kuma Edward ɗin ya ce kullum da daddare wannan fiskan ya ta mishi raɗa. Akan fuskan nan na faɗa mishi mugayen kalamai sannan yana zuga shi akan yayin munanan abubuwa. Edward ya yi ta bibiyan likitoci akan dan Allah su taimaka su yi surgery su cire mishi wannan fuska. Wasu likitocin suka ƙi, wasu kuma suka ce gaskiya ya gagare su, ba za su iya ba. Gaba ɗaya dai wannan fuskan ya hana Edward sukuni har ya kai ga ya daina ma fita, ya daina shiga cikin mutane, ya keɓe kanshi kullum yana ɗaki shi kaɗai. Daga ƙarshe dai rubuta wasiya akan cewa in har ya mutu to ya yi destroying wannan fuskan kafin a binne shi don kar ya bi shi lahira yana damun shi. Sannan kuma ya buƙaci in an tashi binne shi a kai shi can bayan gari a binne shi, kuma kar a sa any alaman a cewa akwai kabari a wurin. To sa'ad da Edward Mordake yake ɗan shekara 23 ya rataye kansa, shikenan. Da na ga wannan hoton ne na ce a'a, bayan an binne shi a inda ba a sani ba, ta ina aka tsinto gawan shin har aka je aka ciro skeletal remains ɗin shi da aka samu wannan? Sai da na tsananta bincike dai na gano ashe wannan labarin mutumin nan babu 100% tabbacin cewa ya yi exist. Even though wannan condition ɗin fuska biyu yana faruwa da gaske har a dabbobi, yana faruwa a mutane ma, bari nuna muku wasu hotuna. Ana samun irin haka a 'yan biyu, amma yawanci ba sa rai a dai irin wannan cases na conjoined twins. Kuma ko da sun rayu ma, ɗayan fiskan wai baya rayuwan kanshi ko kuma ya zauna yana motsi yana dariya yana kaza kaza irin dai na labarin Edward ɗin, fiskan will just be frozen ne da yake ba wai yana da rai ba ne. So yeah, a taƙaice labarin kenan, sai mun haɗu a next episode.